Tashar Kundin Shahara.
Ni dai ce Zprity da kuka fi sani da laƙani na kenan. So muna ta tunanin ya za a yi mu ɗan ƙayatar da mutane su ɗan ji daɗi game da wannan independence. Sai muka ɗan kawo wani ƙaramin tunani da mu zo Giginya Hotel mana nan cikin garin Sokoto, kowa ya ce za ta fashe, za ta fashe. To kar ku sake ta fashe muku cikin gida, ku zo mu fashe tare, mu yayyaga ta, mu nuna mutane cewa Nigeria is a strong nation. Mu nuna wa mutane wannan da an kai "I pledge to Nigeria, my country, to be faithful, loyal and honest, to serve my menene?"
So help me God.
To sai ni God.
Sunana Rashida Adamu Abdullahi Mai Sa'a. Ne mana murna da zagayowar wannan shekara ta mu 60 da karɓar 'yancin ƙasa.
To, da farko dai sai mu ce alhamdulillah, domin ko godiya ta tabbata ga Allah da ya ba mu ikon ganin wannan rana da Najeriya take murnar cika shekara 60 da karɓar 'yancin ƙasa. Sai dai kuma haƙiƙa yau akwai wasu 'yan abubuwa da za mu tattauna a kai.
Mahadi, Mahadi, mai dogon zamani.
Mai dogon zamani a soyayya.
Jama'a, da farko muna so ku sani cewa shekara 60 fa ba kwana 60 ba ne. To, abin tambayar a nan shine, shin a tsawon wannan shekaru Najeriya ci gaba ta samu ne ko kuma ci baya? Kafin mu samu amsar wannan tambaya, ku kalli wannan. 'Yan Najeriya sun koka kan tsadar rayuwa.
Kayayyaki kamar kowane sati ne ma ana kara kayayyaki. Na siya gyaɗa 300 last week, gashi yanzu ya zama 500. Masara 300 ya zama 200, na 130 ya zama 350 yanzu. So kayayyaki sun hau, mutane wahala. In fact, wata mata ma ta tsare ni wani ba ta 500, 100 kawai ta siya abu. So I can see mutane wahala.
Yanzu gaskiya a talaka Najeriya na suna wahala. Ba abu da muka zaba muka gani yanzu ba. Mun zaɓe wannan gwamnati cewa zai mana taimako, komai dai zai sauƙi, amma gaskiya abun ya ta zama kamar tsuntsu kenan.
Wasu sun koka game da ƙarin kuɗin man fetur.
Ai laifi ne kuma fasinja kuma ba su biya kuɗi saboda babu kuɗi. Rashin kuɗi ne, ko injin oil ne ko petrol, komai ne yanzu an kara saboda kuɗin mai.
Yanzu lita da lita idan ka sai na 2000, lita nawa ne?
Ai da kuma 13 liter ne, yanzu kuma 11 liter plus ne muka siya shi.
Wasu kuma kan ƙarin kuɗin wutar lantarki suka koka.
Yanzu hatta kuɗin wuta da ake an ƙara. Mutane da yawa ba shi da yanda za su. Yanzu ni na kama ta garin nan, na kama gida, kwana na ɗaya aka zo aka yanke wa mai gidan da ya bani wuta, Allah ba shi da abin da zai biya. Ni kuma kwana na ɗaya yanzu in ce zan zo in biya kuɗin wuta, ba zai yiwu ba wallahi.
Kai ba ka haƙura ba wutar?
To, ba dole in haƙura ba, ta fi ƙarfinka.
Tsakani da Allah, ni a tunanina abin da ake kamar shi Buharin ma baya ƙasa gaba ɗaya. Abin da ya sa muka ce me yasa na ce baya gari. Shin talaka dai shi ya zaɓi Buhari a nan ƙasar. Suna kwana ba wanda ya ci abinci a nan ƙasar yanzu.
Amma kai kana ci?
Ina ko jiya ban ci ba na kwanta. Jiya.
Wannan shine yasa wata baiwar Allah ta shigo da wani sabon salo na bayyana farin cikin wannan rana, inda ta shiga cikin bola ta ɗauki hotuna domin ta tabbatarwa da duniya halin da ƙasar Najeriya take ciki.
Ce ni ne mahaɗi, ‘yar manuniya ta nuna a tare da ni ke ce mahaɗi. Lalitar soyayyar mu da ke a ciki so ba adadi. Wani matan yayi rawa bare kuma an ce ɗan makaɗi.
Waɗannan hotuna na wannan baiwar Allah su ake kira hotuna masu magana, kuma sun yi daidai da abin da Bahaushe yake cewa kukan kurciya jawabi ne, sai dai masu hankali ne kaɗai suke ganewa. A gefe guda kuma wasu suna ta murna akan wannan rana ta samun 'yancin ƙasa. Bari ku ga hotunan wasu daga cikin jaruman Kannywood irin su Hadiza Gabon, Mama Daso, Yakubu Muhammad da dai sauransu.
Hausa. Amma da ta ƴar wasan Hausa. In na ganki da sai wasa yayi. Mai gurmi gamba ma da layi, da sa ta kyauta, wace da sa ƴar wasan Hausa. Ina gaida ke da sa in ta dawa.
Ban so kai mun gwalo, saka ne min fenti a cikin raina kai ne.
Daga ƙarshe ga wani ɗan nazari da shi ma muka samo daga shafin BBC Hausa akan halin da ƙasar Najeriya take ciki.
A yau Najeriya ta cika shekara 60 da samun 'yancinta.
Kash, wai yaushe za mu daina fuskantar wannan matsalar ɗauke wuta a Najeriya? Up NEPA, up NEPA.
Haba Ummu, yanzu shekarar mu 60 da samun 'yancin kai, amma har yanzu ba mu daina ihun up NEPA idan an kawo wuta ba? Haba, yaushe ne za mu daina jin ƙaran injin janareto da ganin batiran inverter a gidajenmu?
Abdul, matsalolin da suka yi wa Najeriya ɗaurin kaca suna da yawa.
Eh Ummu, kamar matsalan satan mutane da rikicin Boko Haram da karyewan tattalin arziki da sauransu.
Abdul, kar fa ka manta akwai matsalolin cin hanci da rashawa.
Ummu, waɗannan matsalolin sun sa ina ji a wannan ranar da muka cika shekara 60 da samun 'yancin kai, ya kamata mu yi murna ne ko kuma kuka?
Haka ne Abdul, amma ni ina gani murna ya kamata mu yi. Saboda yadda har yanzu Najeriya tana nan a matsayinta na dunƙulallar ƙasa. Yanzu misali, ka duba Sudan, ana ji ana gani sadda aka raba ta gida biyu.
Ummu, ba ni da ja. Ƙari akan wannan shine yadda muka shafe fiye da shekara 20 akan mulkin demokradiyya.
Yauwa Abdul, kuma kada ka manta mu ne muka fi yawan al'umma a Afirka.
Eh na sani, amma me amfanin taron tsintsiya ba shara?
Eh, da wannan dan wannan, ka duba yadda dubban mata suke rasa rayukansu a wurin aihuwa.
Ga matsalar yajin aikin malaman jami'o'i da rashin aikin yi a tsakanin matasa.
Abdul, akwai wata tambaya da nake yawan yi wa kaina.
Ummu, wace tambaya ne wannan?
Yanzu da me zan dinga yin alfahari a matsayina na 'yar Najeriya?
Eh, ni ina alfahari da Najeriya ne a wajen ƙwallon ƙafa da sauran wasanni. Kamar yadda ɗan Najeriya Israel Adesanya ya zama zakarar dambe a gasar UFC.
Ni yanzu a ɓangare na na kasa tuna komai, amma yanzu filin naku ne, me yake sa ku yi alfahari da ƙasarku?